أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. Ubangiji ya rantse da alfajir, lokacin bullowa alfijir, saboda lokaci ne mai muhimmanci sosai. Inna qur'an alfajri kana mashhuda. Alfajru zamani ne, lokaci ne mai muhimmanci. Zai iya yi bayanin kuma yana da masadik da yawa. Lokacin bayanan manzon Allah zai zama alfajir, lokacin bayanar Imam Mahdi, amincin Allah tabbata gare shi, shi ma zai zama alfajir. Wala yalin ash, da kuma darare 10, dararen Zulhijja ne ko kuma dararen Muharram. Ala halin duk kowanne zai iya yiwa, saboda darare 10 za su iya dararen Muharram, za su iya yiwa dararen Zulhijja. Ya danganta da yadda ruwaye daban-daban suka zo da misdaki daban-daban, kuma kowanne zai iya inganta, ba wai wannan in ya inganta wannan bai inganta ba. Zai iya ma zamanto dararen 10 wani abu ne daban, ba wa'annan darare ba. Yawa zai iya yiwa duk wani abu ne mai yiwuwa. Kamar misali a ce akwai wasu mutane darare ne wanda suke rufe hasken manzon Allah, suke mulki su 10 a jere daga cikin zuriyar ko Marwan ko na, sai kira su darare 10. Ala halin masadik suna da yawa. Wa shaf'i, da abin da yake adadi guda biyu, even number. Wal watri, da abin da yake mara, wato odd number in ji Bahaushe, in ji Bature. Shafa'i shine adadin da yake cika. Bahaushe na cewa shafa'i cikakken adadi, watri yana nufin marar adadi. Shaf'i adadi cikakke, watri adadi mara. Saboda me yake kiran, saboda me yasa Bahaushe yake cewa shaf'i adadi cikakke? Ma'ana yana da ɗayansa an cika shi. Kamar namiji ne yana da matarsa, ko mace tana da mijinta, sun cika kenan. Amma idan ita kaɗai ce bata cika ba, ta zama mara, ta zama tal, ta zama tilo. Idan namiji ne shi kaɗai, shi ma ya zama mara, ya zama tal, ya zama tilo, bai cika ba. Idan mutum yana so ya samu kamala, shine zama yana da fatina, yana da abokin zama. Amma ba haka ba, ba shi da wata kamala, hatta da wajen Ubangiji. Hatta da wajen Ubangiji za mu ga wanda ya aure, raka'a biyu nasa sun fi ladan wanda bai aure ba sau guda 70. Matar take da aure, in ta yi raka'a biyu, wanda ba shi da aure ko wacce ba shi da aure sai sun yi 70 za su samu ladan tata. Wannan saboda mai? Saboda sun cika, sun zama shafa'i, sun zama bibiyu. Watri yana iya zama adadi ne guda ɗaya, yana iya zama uku, yana iya zama biyar. Duk sanda ya zamanto akwai odd a sama wanda ba shi da fatina, ba shi da fallansa, sai a kira shi watri. Amma idan yana da falle, sai a kira shi shaf adadi, shafa'i, sai a kira shi cikakken adadi. In ba haka ba zai zama adadi mara ne gaskiya. Ba san adadi muhimmi ne a duniyar falsafar musulmi, a duniyar irfani da duniyar sanin Ubangiji subhanahu ta'ala. Ya ishe mu falsafar Pythagoras, almajirin Luqman al-Hakim, wanda shi kuma yake almajirin Dawud, Annabi Dawud da Suleiman. Ya ishe mu gaba ɗayan system ɗin da tsarin da ya ɗora falsafarsa akan adadi ne. Gaba ɗaya talilin rayuwa gaba ɗaya adadi ne. Adadi yana da muhimmanci. Idan aka sake aka cire adadi ɗaya daga cikin adadi, duk kuma ya lalace. Haka ma samuwa, idan ka sake ka cire samuwar mutum ɗaya tal daga cikin system ɗin samuwa, ka lalata gaba ɗayan system ɗin samuwa gaba ɗaya. Wani yana da muhimmanci, tsari yana da muhimmanci. Allah ya taimaka. Tsarin nan a siyasa ne, a tattalin arziki, a koma mai tsarin gida ne. Duk sanda aka ajiye wani abu mahallinsa ba, an dagula tsari, an lalata tsari. Ala ba sun adadi mai ba su ne mai faɗi, wanda yake a neme shi altafai masu yawa. Wallaili idha yasri, da dare yayin da ya shuɗe, yake shuɗe, yake tafiya. Wato lokacin da rana take ne haske yake bayyana, dare yayin da yasri yake tafiya. Yasri wato tafiya, musamman ma tafiyar dare. Shi yasa ake kiran Isra'i Isra'i, saboda tafiyar dare ce. Asra bihi, yayi tafiya da shi da dare. Larabci yana da yalwa sosai. Da dare iza yasri, yayin da yake shuɗewa, yayin da yake tafiya. Saboda me? Yasri tafiya ce ta dare, daren shi kansa yana tafiyar. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijrin, shin a cikin waɗannan abubuwan da muka faɗa akwai abin rantsuwa ga mai hankali? Mana shin wannan rantsuwa ɗin A cikin wa'annan abin da muka faɗa bata ishi ishara da nuni ga mai hankali ba. Lallai akwai rantsuwa, mana akwai abu mai muhimmanci lizi hijirin, ga zai ma'aboci hijirin hankali a cikin wannan al'amari, tunda Allah ya rantse. Allah ya ce na rantse da alfijir, na rantse da dare 10, na rantse da shafa'i, na rantse da wuturi, na rantse da dare. Mutum idan ya saba zai samu bala'i, idan ya ci alheri, idan ya kyakkyawa zai samu alheri. Abinda Allah yake so ya ce mana kenan. Shi yasa ma sai ce, sai ba mu labari ga misali. Allah ba shi da alaka da kowa, duk wanda ya saba ba ruwansa, ko da ko annabi daga annaba ba ruwansa, ba shi daidaito ne da tsakanin alakarsa da kowa, duk daidai take, duk bayi ne, ba wani wanda yake wannan wani ne, wannan wani ne. Na'am, akwai darajoji da ba wasu sakamakon ƙoƙarin da suka, wannan daraja ce babba suke da ita. Ba wanda ya fi manzon Allah daraja, kuma yana da soyayya wajen Ubangiji, kuma Allah ya bashi komai a hannunsa ran lahira, duk abin da ya ga dama yi, ya ga dama ya sa wannan wuta, ya ga dama ya sa wannan aljanna. Wala sawfa yudika rabbuka fatar da Ubangiji zai bashi, ya Rasulullah, ga aljanna nan da wuta hannunka da kai da alayenka, yadda ga dama ku yi, shikenan. Sai mai bakin ciki ya mutu an ba manzon Allah wannan iko, mai bakin ciki ya mutu an ba Ahlul Baiti wannan iko. Kai tir da makiyin manzon Allah, makiyin alayensa, kai tir da kai, kai tir da la'ananne wanda yake rabon wuta ne. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shin alam, shin baka tara kaga, baka gani ba, kaifa yaya, fa'ala rabbuka ubangijin kai, bi adin da adawa, mutanen annabi Hud alaihi salam. Irama, mutanen Iram, Iramawa, ana ce musu Iramawa, sunan kabila, sunan yankin su. Zati ma'abota imad, dogwayen kokori, yana da umudi, imad, tsayin su da tsayi sosai, dogwaye ne, suna sun fi mu tsayi. Zatul imad shi ne nake cewa ko ragowar su ne mutanen Bosnia Herzegovina da ya je ga dogayen mutane a can, ya ga mutanen yankin Turai ta gabas su dogaye, musamman yankin abin da sai yake cewa to ko ragowar adawa ne. Wani yana magana ko irama masu saƙon ƙirji, saƙon ƙirar jiki. Allati waɗanda lam yukhlaq ba halicci misluha kamar su ba filbila a cikin duniya. A duniyan nan Allah subhanahu ta'ala bi wasu mutane masu tsayi irin su ba. Wannan yana mana cewa suna da tsayi sosai. Wala Allah sunan kama uku ko huɗu ba ci sa'a ba, tunda ba kamar su ban tana kwatanta dan suna da tsayi. Na'am, idan ma sun ninka biyu ne ko uku, tsayin yana da tsayi sosai. Ka gani bayu sun ninka maka kaso biyu, sun ninka uku, ala Allahu alam. Da za a samu matattun gawakin su da za a yi auna a ga tsayin su, to da haka za a gane tsayin su ya yake. Wasamu dallazina da samudawa, wanda su kuma mutane kamar musulma dai, amma sun fi mu dan girman jiki kamar da wasu masu tarihi suke nunawa, amma dai ba su da bambanci sosai da mu. Jabu sahara, suka farfasa dutse. Sahar shine dutse, jabu suka zo da dutse, mana suka farfasa dutse. Bilwad, a cikin wad, wad su ma kamar yadda Irama take wuri na ada, su ma wad wuri ne, ana ce mishi Wadil Qura. Gaba ɗayan yankin ana ce mishi Wadil Qura. Su ma ada a yankin su ana ce musu mai Iramawa yankin su. Alayi halin ba mamaki annabi Hud da Annabi Salihu sun zauna wurare daban-daban, saboda a haƙa ga duka alamu tana da nisa tsakaninta da Iram. Kuma Allah ya ce mana ya zauna da Ahqaf, kuma gashi ya ambaci ada Iram, ko kuma na sunan ƙasa, kamar yadda a ce misali a ce Najeriya, sai kuma a ce mai misali Abuja, dukkaninsu a ba su suna waje iri ɗaya, a ba su suna daban-daban, amma ɗaya ya fi ɗaya faɗi. In ka ce Najeriya ta faɗi, Abuja wani waje ne khasa cikin Najeriya. Duk zai yiwu ya zamanto Wadil Qura yana da faɗi, sorry, Iram abu ne mai faɗi, ya zama a Haƙaf garinsu ne inda suke da abin nan haka, wato gidaje na yashi. Wa Fir'aun, da Fir'aun zil autad, mai turaku, zai sa a yi turke turke guda huɗu, a ɗaure hannun mutum da kafafunsa, a shimfiɗa shi a rana, a yi ta zane shi ya rudu rudu, kuma a bar shi haka ba abinci har ya mutu. Wani lokaci ma a wannan, saboda tsananin rashin imani na Fir'auna, a jikin wannan turakun ba da igiya ake ɗaure mutum ba, ƙusoshi ne manya sun kai sun fi tsayin 'yan yatsun mutum, masu tsananin ƙwari, wanda kansu ba tsini ne ma da shi ba, kansu yana da faɗi. Za a buga a haka za su shiga jikin mutum su haɗe da katakwayen, kuma a jikin wannan ƙusoshin hannaye da ƙafafun mutum za su tsaya har ya mutu. Subhanallah.
Irin abin da yawa wanda suke sa harata Fir'auna kenan da suka imani da Annabi Musa, ya ce za mu lausallimakum fi juzu'in nakhl, a cikin katakwayen dabino za mu kakkafe ku, kuma haka ya kakkafe su da kusa har suka mutu. Shi yasa Allah ya kira shi ma'abocin turaku. Allazina tagaw, waɗanda suka yi tagawa, allazina wanda suka yi tagaw, suka yi ƙetare iyaka, suka yi girman kai, fil bilad, a cikin ruwa, a cikin duniya kenan, ƙasashen duniya. Fa aksaru, sai suka yawaita, fiha, a cikin ita duniya din, alfasad, barna. Fasabba alaihim, sai ya zuba musu, rabbuka, Ubangijinka, yani sabba rabbuka, Ubangijinka ya zuba, alaihim, akan su, sauta, bulala, azab ta azaba. Ubangiji ya shimfiɗa musu shimfiɗa ta azaba, bulalar azaba. Inna haƙiƙa rabbaka, Ubangijinka, la lallai yana nan, bil mirsad, a madakata, a mafaka, a madakata, yana nan yana jiran kowa. Allah ka tsare mu da azabaka, kai mana rahamarka. To Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗi wannan, ya yi rantsuwa cewa wa'annan ya halakar da su, kuma ya gaya mana mu ma sakamakon kenan in muka saba, ba bambanci. Ba mu yan lele ba ne su yan mowa, su yan bora, ba haka ba ne. Ubangiji ba yan mowa da yan bora ba, batun ada da samuda ba. Sai ce ban tana ce wal iyazu billah, wannan irin shirme da ake jingina addini, wai manzon Allah sallallahu, wal iyazu billah, manzon Allah bai faɗa ba, kare aka yi masa. Wai Allah ya kalli mutanen Badar ya ce ku yi abin da kuka dama, na gafarta muku, shikenan. Saboda me? A bawa waɗanda suka yi barna, sun je Badar, sun je Uhud, amma sun yi barna, barna mai tsanani bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi, sai a ba su kariya, sai a ce ai dama Allah ya ce ku yi abin da na ga dama, na gafarta muku. Manzon Allah a Qur'ani Allah yana cewa duk inda ka saba, walau taqawwala, da yayi mana ƙarya, ƙarya guda ɗaya tal, manzon Allah law taqawwala alaina bal qawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya gaba da shi, ya yi mishi mummunan riko, kuma ba wanda ya sai cece shi a cikin ku. Manzon Allah fa aka gaya haka fa, amma sai ga wani ya zo ya yi wa annabi ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya, ya kashe zuriyar manzon Allah, ya danne musu hakin su, amma duk da haka nan radiyallahu an, Allah ya ce abin da ya ga dama ya gafarta musu. Wannan irin rashin adalci ne, wani irin zalunci ne ake jingina manzon Allah da Ubangiji subhanahu wataala. Haka Ubangiji yake, haka wannan zalunci yake. A yanzu an yi Allah adalci. Inda baban mutum ne aka yi wannan zai ce a yi adalci, haka daidai ne, saboda manzon Allah aka yi da alansa, shikenan ba komai, a je a kashe su, a illata su, mabiyansu ma kullun zagi, wal iyaz billah. Ala ayi halin, ba ma so mu dakata, sura tana da tsayi ko muna so mu fassara ta da kalmominta. Bari mu fassara kalmomi, wa illa ba sosai ne masu yawa sosai. Ba ammal insan, amma idan mutum iza mabtalahu, idan ma ba ma ɗin nan ba ta korewa ba ce, idan wato idan ma ibtalahu, wato Ubangiji ya jarraba shi, jarrabawa ya kankanuwa, rabbuhu, ubangijinsa, fa akramahu, ya girmama shi, wani amahu, ya yi masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya ce Ubangiji ya mun baiwa. Haka mutum yake. Wa amma idza mubtalahu, amma idan ya jarrabe shi, wacin jarraba ce da alheri, wannan jarraba ce da sharri, faqadara, ya kuntata, rizqahu, arzikinsa, alaihi, ma'ana faqadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa, fa yaqulu, sai ce rabbi, Ubangiji na, ahanani, ya wulaƙanta ni. Wasu da wannan sikeli suke kallon Ubangiji. Ubangiji ce ba wannan ne sikeli ba, dan na baka dukiya ba dan in girma ka ba ne, dan na baka azaba dan na wulaƙanta ka ba ne, sam ba wannan ba ne. Mutum yanda yake haka yake, amma Ubangiji ce sam ba wannan ne ma'auni ba. Ma'auni shine kun girmama addinin Allah, kun girmama mutane, kun kiyaye haƙƙin mutane, kun taimaki mutane, wannan shine a wajen Ubangiji. A kula sosai, kamar yadda muka faɗa a surar ta gabata, falakta hamal Aqaba, yana cewa kalla a'aha balla tukrimuna latim, ba kwa girmama maraya, wala tahaduna, ba kwa kwadaitarwa, ala ta'amil miskin, akan ciyar da miskini, wa ta'kuluna turasa, kuna cinye dukiyar gadon mutane, akalan lammaci, na tarawa gaba ɗaya kaf, kamar da aka cinye gadon sai da Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta. Wani shashasha, wani wawa, sai da ka girma shekara ka tsufa sannan kake neman ka shiga wuta cikin sauƙi, kai tirdar ke mummunan ƙarshe, kana cewa za ku iya tara kuɗin gadon sai da Zahra da aka ƙwace, da hakkinta da aka ƙwace, wanda manzon Allah ya bata, aka azabtar da ita ta mutu da wannan bakin ciki. Wanda hatta Buhari ya nakalta wannan, yana cewa mutum biyu da suka yi mata wannan sun shiga wani wajen ta, tace ba za ta gushe ba ta musu addu'a mummuna har ta mutu, kuma farkon wanda za ta kai ƙara wajen manzon Allah su ne.
Amma kai kana ki ganin manya ne, saboda haka sun fi ƙarfin azabar Allah, sun fi ƙarfin abin da suka yi Sayyida Zahra, kana cewa zaka biya. Su ba ce za su biya ba, amma kai ka ɗauki nauyin zaka biya. Wal iyaz billah, tir da wannan mummunan ƙarshe da cijo. Wata hibbunal mala, kuna son dukiya, hubban, so, jamman, mai yawa. Kalla, a'aha, iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nike ƙasa nikewa sosai, aka nike ta ninnikewa, aka girgiza ta girgizawa. Wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, ma'ana al'amarin Ubangiji ya zo, ba Ubangiji ya tafiya ba. Wani yana kwatanta ma, wal iyaz billah, Ubangiji ya zo yana sanye da zani kamar malum malum, yana gyarawa, ga mala'iku sun yi safu safu su ma da malum malum ɗinsu, wal iyaz billah. Haka aka ga ma Ubangiji malum malum yake sawa ko bargo. Wannan reni ne ga Ubangiji, wulakanci ne ga Ubangiji. Ubangiji zai zo, wal mala'iku, da mala'iku, saffan saffa, sun jeru safu safu. Waji a kuma rannan an zo da yawma izin, rannan an zo da bi jahannama, da jahannama. Yawma izin, a wannan ranar dai, ya tazakkaru insan, mutum zai tuna ya ce kash, na yi kaza, ina ma dai ban yi ba. Wa anna lahu zikira, ina fa tunani zai amfane shi a rannan. Ya tazakkaru insan, nan zai tuna, amma ina, wa anna lahu zikira, lokaci ya kure. Ya kulu, yana cewa ya laitani, ina ma dai ni kaddamtu, na yi wani abu, li hayati, don amfanin rayuwata yau, li hayati, don rayuwata. Fa yau izin, a wannan rana, la yu'azzibu azabahu ahad, babu wanda zai yi azaba irin azabar Ubangiji. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, babu wani mutum da zai ɗauri irin ɗaurin Ubangiji. Saboda haka wanda ya yi alheri shine Ubangiji ce ya ayyata nafs, ya ke rai almutma'inna, mai nutsuwa wacce ta bi Allah, ta yi wannan abubuwan alheri, irji'i, ki koma, ila rabbiki, zuwa ubangijinki, radiyatan, mai yarda da abin da Ubangiji ya baki, mardiyatan, abir yarda, Ubangiji ya yarda da ke, kin yarda da shi, yarda da ke. Fadkhuli, ki shiga, fi ibadi, a cikin bayina, wadkhuli, ki shiga, jannati, aljannata. Allah ya sa mu ne wa'anda Ubangiji subhanahu ta'ala zai sanya mana cikin wannan magana ce ku shiga radiyatan mardiya. Don nan zan takaita da fassarar tarjama kalmomin wannan sura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.